Ina Marga?
Sannu malam.
Yawa. Marga. Wasiya zan bari.
Wasiya kuma malam?
Eh, ni na san mutuwa zan yi.
Haba malam. Ciwo fa ba shine mutuwa ba. Sai ka ga mai lafiya ya mutu ya bar mara lafiya a kwance, haba malam.
Ni na san abun da nake ji. A nan ɗina wani abu nake ji gundundun yi mun bukuku a nan ɗina wallahi. Shi sa na ce to ɗauko tawada da takarda in bar wasiya. Ɗauko tawada da biro.
Har sai an rubuta a takarda?
Ai tana da tsawo.
Yawwa, sannu.
Baban, sannu ya jikin? Sannu ya jikin?
Gara ma da Allah ya kawo ka.
Eh.
Ka ji wai yau ya kafe kuma dole wai sai ya bar wasiya wai.
Wasiya kuma? To aikin ga kenan ma. Tunda yanzu na gano bakin zaren, dukkan wannan wahalar in Allah da ta zo ƙarshe.
Kana nufin ka kuma samo wani mai maganin?
Eh, na samu wata cibiyar sai da magunguna mai suna a Diabetic Herbal Medical Center.
Kai, kai, wallahi ba za a kai ni Libya ko a ce za a kai ni Egypt ɗin nan. Na gaje ko bannan mutu a gida.
Baba, wannan cibiyar a Najeriya take, domin kuwa suna nan a number C21 Safiya House, kusa da wato kantin nan Jifatu da ke kan titin Zaria Road, duka a Kanon Dabo.
Shikenan.
To yanzu tashi zai yi, yanzu kin ga mun tafi gurin can cibiyar.
Sannu malam.
Allah ba da lafiya.
Ke ma ci wannan gurin.
Ah, gyara mai takalma.
Diabetic Herbal Medical Center zane. Diabetic Herbal. Ku ne Diabetic Herbal. Inda kana bida dukkan lafiya sai ka je Diabetic. Dukkan maganin cuta ta kan za ka samu a Diabetic. Diabetic Herbal. Diabetic Herbal magani shi nake so.
Sannu. Sannu. Sannu baba. Sannu. Sannu.
Wai ni kira mun dakta mu ne zo ba ni magani an tashi a ciki na.
Babu, ba fa wannan cibiyar fa ba haka suke lamuransu ba, suna da tsari. Tsarin su ko shine da fara man idan aka fara kawo mara lafiya sai an kai shi an yi masa rijista tukunna. Don haka yanzu mu je in kai ka a yi ma rijista, sannan komai zai fara tafiya daidai.
Da farko za a yi maka rijista, abu na biyu za a buɗe maka fayil, abu na uku za a ɗauki jininka, abu na huɗu za a ɗauki fitsarinka, abu na biyar za a ɗauki BP ɗinka, abu na shida za a ɗauki yanayin tsawonsa tare da yanayin temfa, wato yanayin zafin jikinka. Sai abu na ƙarshe, wato shine ganin likita.
Sannu baba, barka da zuwa, ka zo lafiya? Ya jiki fa? To Allah ya ƙara lafiya. Barka da zuwa Diabetics Herbal Medical Center, santa ta ƙwararru masana masu zurfin ilimi da ƙwarewa da gogewa akan binciken magunguna na bishiyoyi, na tsirrai masu fitowa a cikin ƙasan teku da tsibiri da gonaki da jejika har da bayan gidajenmu.
Alhamdulillah.
Baba, menene ke damunka ne?
Wato da farko na yawan fita fitsari, ina kwanta baccin dare.
Da me kuma?
Sannan kuma kasala ta neman yawa, bacci baya isa ta. Idan na samu ɗan guri mai ɗan sanyi yanzu nan sai bacci ya kwashe ni.
Da me kuma?
Sannan kuma gani na shi ma ba janyewa yake yi.
Da me kuma ba?
Kuma ba na iya tafiya mai yawa, ba na iya tsayawa, tsaya da kafata. Sai Sai sare.
Ka fara sai ka sare. Da me ko baba?
Sannan kuma Idan na ci abinci yanzu, sai in ji kamar ban ci komai ba. Sannan gani na yakan ɗan janya ma yake yi.
Na fahimta.
Sannan ba ƙarfi.
Ba ƙarfin jiki.
Ta ko'ina.
Na fahimta, na gane.
Ina yaro, ka fahimta?
Na gane, baba.
Ba Ba ƙarfi ta ko'ina.
Na gane, baba. Fahimta, baba, na gane.
Sama da ƙasa ba ƙarfi.
Hakika diabetics tana da symptoms masu ɗimbin tarin yawa, amma ba mamaki a cikin bayanai ma, bayan da zan yanzu in tuna ma wasu. Na ɗaya dai akwai yawan fitsarin, akwai mutuwar jiki, ka ji kullum jikinka cikin kasala kake, ba ka iya yin tafiya ta minti 10, ba ka iya tsayuwa ta minti 10, ba ka iya yin aikace-aikacen yau da kullum na minti 10 ba ka iya. Sannan kuma za ka ji bacci ba isa ka. Sannan ga rauni ta kowane ɓangare, raunin ido, raunin jiki, raunin garkuwar jiki. Sannan za a ga cewa lokaci idan ka ci shinkafa, idan ka ci taliya ko makaroni ko kuskus, abubuwan da ake cewa starch food gaba ɗayansu, da zarar sun zama su ne abincinka a wannan ranar, to za ka ga gaba ɗaya jikinka ya rikirkice, ka rasa gane kanka gabaki ɗaya. Musamman a ce ka sha koko da kosai ko garin kwaki da siga, ko ka sha wani abin sha da ake sa mai siga, kana da ciwon, ciwon ya shiga jikinka baka san ka da shi ba, to jikinka zai rikice gaba ɗaya. Sannan kuma za ka samu cikin yanayin da za ka rasa gane wai a wani yanayi ma kake tukunna, domin diabetics idan ta yi tsanani, to takan sa hankalin mutum ma yana gushewa gaba ɗaya. Hankalinka gaba ɗaya zai kushe, ka fi cikin hayyacinka. Saboda me? Saboda lalura ce wadda duk halittarka kaf, jiki, garkuwar jiki, organ ɗinka, hanta, zuciya, ƙoda, ƙwaƙwalwarka, tunaninka, memorinka, duk wani abu naka, to akwai toxins da take watsawa a jiki. Tana watsa mai duk wata halitta a jikinka wadda take da amfani kamar zuciya. Zuciya tana ɗaya daga cikin halittar ɗan adam wanda ta fi komi mahimmanci a ciki, domin zuciya tana tsayawa, to rayuwa ta tsaya kenan. To tana watsa ma zuciya guba, guba ta toxins ɗinta, tana watsawa, tana watsawa kaɗan kaɗan kaɗan, sai ya zan aikin da zuciya ya kamata ta yi, wannan guba ta diabetes ta hana ta yi. Haka ƙodarka, ƙoda tana da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam, ko mace ko namiji. Akwai aikace aikace da yawa, sai lokaci ba zai bamu dama ambata ba, to amma zan faɗi kaɗan. Aikace aikacen ƙoda suna da yawa a jikin ɗan adam. To diabetes takan watsa wannan gubar ita ma, sai ya zan duk ingancin ƙodar mai diabetes kullum tana cikin rauni, rauni, rauni. An sai a ce ƙodar kaɗai ta samu matsala. In ba a ɗauki matakin gaggawa ba, ita ma ɗayan za ta samu. Duk da a likitance idan ƙodar kaɗai ta lalace gaba ɗaya, to za ka iya rayuwa da guda ɗaya. To idan ba a ɗauki mataki ba, shine diabetes in ta tsani yakan rasa duka biyu ne gaba ɗaya. Ɓangaren ido haka shi ma take watsa mai guba kaɗan kaɗan kaɗan, sai ganin ka yana ja da baya, ganin ka na ja, sai ganin ka ya ɗauki gaba ɗaya. Kuma ya ɗauke, ka zama makaho kenan. Sai ɓangaren gaɓoɓinka. Ɗan adam na da gaɓoɓi guda 360, guda 360 wanda Allah ya halicci mace namiji da su. To yana gaɓoɓi takan watsa guba shi ma kaɗan kaɗan kaɗan, sai ya zan kullum ka ji duk wata gaɓa ka kamar targaɗe take. Kuma za ka ji kullum cikin rauni wa'innan gaɓun na suke. Sai magana jijiya. Wannan toxins na guba na diabetes yakan sa jijiya ta riƙa samun matsala, ka ji kafa ka ta riƙe, bayan ka ya riƙe, ƙugun ka ya riƙe, ko kuma ya zan abin da ake cewa pancreas, wani abu ne wanda ke tsutsurowa a cikin hanyoyin da jini ke bi na jijiyar, sai ya tsutsuro ya tattoshe wasu muhimman hanyoyi. Ana nan sai ga kafa ka ta riƙe, tana riƙewa sai ga ta fashe, tana fashewa sai ta fita da wani ruwa kamar gyambo.
Duk wata hanya da za a bi a yanayi na kimiyya na likitanci na sa magani kaza, kaga ana ta yi, amma dai abin yaƙi. To duk irin waɗannan abubuwa da aka yi bayani wanda diabetics take sa ɗan adam, wannan center ta Diabetics Herbal Medical Center, muna sanar da al'ummar duniya cewa an yi kyakkyawan tanaji na musamman na ingantattun magunguna wanda hukumar NAFDAC ta ba su license, ta gwada su a lab ɗinta, ta yi duk wani gwaji da ake buƙata a hukumance, an tabbatar da suna kau da wannan matsaloli gaba ɗaya, kuma da farashi mai sauƙi. Da haka baba, wannan magani da ake bayani shi ne za ka siya ka yi amfani da shi kuma ka warke ka samu lafiya insha Allah.
Diabetic Herbal Medical Center zane Diabetic Herbal, ku ne Diabetic Herbal. Inda kana bida dukkan lafiya sai ka je Diabetic. Dukkan maganin cuta ta kan za ka samu.